Gwamnatin Najeriya ta bayyana aniyarta na neman diyya kan dukiyoyin 'yan ƙasarta da ke Afirka ta Kudu bayan sun gudu domin tsira da rayukansu sakamakon rikicin ƙyamar baƙi da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ƙasar.
To gaskiya wannan yayi daidai.
Mm.
Kuma Najeriya tana daga cikin ƙasashen da 'yan ƙasarta da suka fi samun matsala a wannan zanga-zangar da ake Afirka ta Kudu.
Mm.
Ya kamata gwamnatin Najeriya ta nuna tana ƙauna da kuma kishin 'yan ƙasarta. Ta tsaya ta jajirce ko ƙara ne a haɗu a kai Afirka ta Kudu, gwamnatin Afirka ta Kudu kotun duniya.
Mm. Haka. Mm.
Domin wannan tsarin da ake bi babu inda ake wannan tsarin. Ko Amerika ka je ba a wannan zanga-zangar wani ƙin jinin baƙar fata ko ƙin jinin wanda ba ɗan Amurka ba.
Gaskiya. Ba a yi. Kenan ko karatu ba za su je ba.
To wannan shine magana. To su yanzu ba sa tunanin wanda 'yan mutanen su da za su bar ƙasashen Afirka ta Kudu misali su tafi ƙasashen duniya.
To amma
Ba sa tunanin su ma.
a'a, ta ka ce ba babu su a Najeriya ne?
Akwai su, an gani.
To?
To kaga ya kamata lallai ba ma Najeriya ba a jabinta ƙasashen gwamnatocin mu na ƙasashen Afirka ɗin nan.
Mm.
Ƙasashe da yawa abin ya shafe su, su Ghana ne, su Malawi, su ina ne, wallahi su haɗu su gurfanar da gwamnatin Afirka ta Kudu a gaban kuliya kotun duniya.
Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya dai kam.
Ta nemi haƙƙin mutanen da aka kashe. Wallahi shekaran jiya na ga wani hoton ɗan Najeriya yadda aka caccaka masa wuƙa a wuya ne, a ka ne, a ciki sun kashe shi.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah,
Wallahi tallahi abun ba daɗin gani wallahi. Ko kuma sun manta cewar mu Najeriya fa a jabinta mu ne ƙasar da muka taimaka wa Afirka ta Kudu ta sami 'yancin kanta daga waɗannan mugayen Turawa.
subhanallah. Hmm. Sosai. Mm. Eh.
Sannan Nelson Mandela wanda ya gwagwarmaya na neman 'yancin Afirka ta Kudu sai da ya zo nan Najeriya aka bashi mafaka a Najeriya.
Mm.
Aka bashi mafaka ya zauna a Najeriya ya fi shekara 3 zuwa 4 a Najeriya.
Mm.
Aka tattara masa kuɗi da goyon baya. Ba na manta Murtala babu abin da bai ba akan yaƙi da ganin Afirka ta Kudu ta sami 'yancin kanta.
Mm.
Allah ya ji kan Murtala.
Amin.
Amma wai a yanzu 'yan Afirka ta Kudu ba wanda za su sakawa da tsiya-tsiya sai mutanen Najeriya.
Wallahi a azabtar da su ma, in ma an ce an koro ka ka fito ɗin a ƙyale ka man da rayuwarka, amma sai an nakasa ka.
Eh, to ka gani, amma sai su zo su kashe mutum ko su nakasa shi, su kakkarya shi, shagonsa su yi lutin, su wawashe masa kaya, sannan su ƙone shagon.
Subhanallah, subhanallah,
Babu wani abu in ka gansu masu zanga-zangar matsiyata ne wallahi tallahi ko rigar kirki ba su da ita.
subhanallah.
Amma abin mamaki gwamnatin Afirka ta Kudu ta ƙi yin komai a kai. Ba ta ƙi ɗaukar mataki. Ai ya kamata a ce an ɗau mataki su zuba 'yan sandan abinan kwantar da tarzoma.
Mm. Mm.
A baza waɗannan matasan sannan a ɗau mataki na kare wuraren da bakin haure suke cin harkokin kasuwanci.
Gaskiya. Gaskiya dai kam, gaskiya.
Amma gaskiya wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga gwamnatin Najeriya ta haɗa kan sauran ƙasashen Afirka, gwamnatocin su ɗau mataki akan Afirka ta Kudu.
Mm. Mm. Haka.
Ita ma a nuna mata, a maida ita sanuwar ware, a ware ta, a kyamace ta ita ma gwamnatin.
Mm. Gaskiya.
Idan ta samu matsin lamba a je Majalisar Ɗinkin Duniya a shigar da ƙuduri a Majalisar Ɗinkin Duniya a nuna abin da gwamnatin take ba daidai ba ne. Shugaban ƙasar a samun matsin lamba lallai a kawo ƙarshen wannan abin da ake yi.
Gaskiya dai.
Saboda wannan abin da ake yi wallahi jahilci ne kuma kidahumanci ne.
Hmm. Ba kaɗan ba.
Ba a wannan lokacin ake wannan shirman ba.
Wallahi kam.
Eh, ya kamata a ɗau mataki. Muna goyon bayan gwamnatin Najeriya akan wannan ƙwarai da gaske, kuma muna fatan gwamnatin Afirka ta Kudu za ta ɗau mataki domin idan aka ce ƙasashen Afirka za a ci gaba da irin wannan zanga-zangar, gashi a Libya ma an fara irin wannan zanga-zangar.
Hmm. Hmm. Haka. Eh, su ma.
Eh,
To ai dama abin da kaga wancan ƙasa tana yin kaga ta yi ta ci riba, kai ma sai ka ce bari kai.
ƙwarai kuwa. To shikenan yanzu ana Afirka shikenan sai mai ta zanga-zanga, ba ma san ɗan ƙasar kaza, ba ma san ɗan ƙasar kaza, haka ake saboda Allah.
To, to, to.
Ina haɗin kan Afirka?
Hmm.
Ina shugabanninmu da suka mutu da suka mariga shugabanninmu irin su Kwame Nkrumah na Ghana, irin su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, su Abubakar Tafawa Balewa da suka yi ƙoƙari wajen ganin an haɗa kan Afirka, an samar da ƙungiyoyi irin su African Union da irin su Yakubu Gowon lokacin da aka samar da ECOWAS.
To. Hmm. Mm.
Ire-iren waɗannan shugabanninmu da suka yi sadaukar da rayukansu. A yanzu kuma shine irin su Mandela, da Mandela da dare a Afirka ta Kudu ake wa 'yan Afirka wannan, Allah ba zai yadda ba.
Wallahi kuwa. To, to. Ah, to, ka gani.
Allah kyauta.
Amin ya rabbi. To, Bankin Duniya zai ba wa wasu jihohi har da Kano a ciki kyautar dala miliyan 15 daga bankin sakamakon nasarar aiwatar da wasu sauye-sauyen ilimi da ta lafiya wanda shi Bankin Duniyan ya ce waɗannan jihohi sun yi, wanda tallafin na cikin shirin Hope Governance Program da shi Bankin Duniyan ke gudanarwa don ba da tallafin kuɗi ga jihohi da suka yi rawar gani a wanda jimillar dala miliyan 25 aka ware domin baiwa kowace jiha.
To ita dai Kano musamman, to jihohi da yawa babu laifi.
Jihohin Najeriya gabaki ɗaya kai. Mm.
Kanan a wani ɓangare an samu ci gaban, a wasu bangarori gaskiya akwai sauraron na aka ba.
Mm. Mm.
Haka wasu jihohin ma da ake da su a Najeriya Lallai ban sani ba, shi Bankin Duniya ya kewaya ne da gaskiya ga abubuwan da ke faruwa a makarantunmu.
Mm. Mm.
Mu a nan Kano da muka fi ganin abin da ke faruwa, gaskiya akwai sauran rina aka ba harkar ilimi a Kano.
Mm. Rina a kaba sosai sosai.
Akwai matsala, babbar matsala.
Mm.
Na farko, Hajiya Binta, kwanan nan UNESCO ta da rahoto take bayanin cewar abin da ake samu a makarantu a Kano, malami ɗaya yana kula da ɗalibai guda 105.
Mm. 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 Mm.
Ɗalibai guda 100, mutum ɗaya malami.
Mutum ɗaya. Ƙwarai da gaske, gashi na rahoton karkara bana muna kawo su musuma.
Amma a ƙa'idar tsarin ilimi na duniya, in ji hukumar UNESCO, shine malami ɗaya zai kula da ɗalibai 25.
Mm. Malami ɗaya.
Malami ɗaya, ɗalibai 25.
Mm. Kaga iyakacin aji ɗaya kenan.
Iyakacin aji ɗaya kenan. Kuma lokacin da muka yi primary school, ke ma na tabbata kin sani haka ne.
Mm. Haka.
Tsarin baya wuce wannan gaskiya.
Wallahi dai to mu lokacin da na yi firamare gaskiya mun kai baba hukuma.
Ban sani ko private kika ki.
Ka san mun kai
A nasarar jiyar kika wataƙila abu.
muna kaiwa 30, 35, amma ba ma wuce haka, ba mu wuce haka gaskiya, ba mu wuce haka ba.
Eh, ba wuce haka. Wallahi ni bana manta ajin mu 25 ne, kamar yadda UNESCO ta faɗa ɗin nan.
Mm. Mu dai gaskiya in yayi yawa ya kai haka 35 yawanci, 30 baya wuce haka, 30, 35.
Kai har a secondary. Gaskiya ne. To kin ga tsarin kenan.
Mm.
Amma a Kano yanzu in ka zo, wallahi abin da suka faɗa ma akwai inda aka haura 150.
150.
Allah. Kuma sannan ka je aji a Kano, a makaranta a Kano, ka je ka ga yara a ƙasa suna zaune.
A dole ga su nan kuma.
Babu tabarma, wasu in wuri wasu da tabarmi, wasu ba tabarmin.
Mm.
Wasu ma aji abin to wallahi wata makaranta da na ga kamar ne kuka. A gindin bishiya ne kika san irin shekaru 90 da suka gabata ko 80.
Baba Hukuma, mun je fa shirin karkara.
Habba.
A shirinmu na karkara na gidan nan, a cikin wata ƙaramar hukuma da muka je a nan Kano muka je, suka nuna mana azuzuwan da muka kasan me ake ce masa ne, zago ko?
Kai kai kai.
Ko zanzaro?
Zago, eh, zago, a
Zago ko zanzaro.
ya zai mun ba san wani abu ba. Akwai zago, akwai zanzaro, amma zanzaro shi ai baya cin bai.
Mm. Eh. To in ka ga yanda suke ga su nan kana ganin su suna yawo a cikin ajin.
Akwai zago da gara. Gara ba tana cin
Gurin da yaran suke zaune, sai shi headmaster ya ce sun ma bar cikin waɗannan ajujuwan sun dawo wajen bishiya.
Wajen bishiya sun bar ajin.
A nan gurin suke yi.
Eh,
Ya ce akalla ba a ƙasar ba yanzu sai sun fita sun je gona, sun gama wa iyayensu aiki, sun nemo ruwa, sun gama duk abin da za su yi, ce sannan za mu fa muna jiran su a lokacin da muka je.
subhanallah. Ga ɗaukar ruwa. Eh, sai an ɗauko ruwa.
Jiran su ma muka zauna muka yi. Sannan ya ce yanzu za ki riƙa ganin su daga sun lago da to loko loko da sun da saƙo suna fitowa, za su zo su zauna su yi karatu.
Sun ga da bokitai da ɗaya da tuluna ana neman ruwa. Ta zo neman ruwan ba harkar kara ba ne ai. Kar mu faɗa wani abu daban.
To wallahi.
Shi ma wannan ruwan a Kano matsalarsa wallahi shi ma zaman kansa yake.
Mm. A'a, wai ai magana ake yi wannan tallafin ba mu ce kada a bayar ba, amma gaskiya idan har an bayar ɗin, yawwa, a yi amfani da shi.
Eh, ba mu ce kada a bayar ba, amma ya kamata ita bankin duniya da hali kai ya ba gwamnati wannan kuɗin.
Mhm.
Cinyewa za a yi.
Yayi da kansa.
A'a, to kuɗaɗen da ake wariya na ilimin ina yake?
A to.
Yanzu ki je abin takaici a ce karamar hukuma kusa da birni, kai a cikin birnin mu akwai ƙananan hukumomin da wallahi tallahi in kika je zaki ga ana ba haya a aji, ana bawuli a aji.
Mm. A'a, da yawa. Da yawa. Cikin birnin ma to ya wuce hakan ne?
Haka ne? A cikin birnin ma ga sunan a makarantun. Amma wai sai ka ji ana cewa an ba gwamna shi ne ya fi kowa iya ilimi, shi ya fi kowa samar da ilimi, an ba shi best gwamna.
Hmm.
Ina ganin wani tsari ne wannan ne.
Ha.
Abin akwai takaici wallahi. Yanzu saboda Allah duk kuɗin da ake turowa dannowa gwamnoni, amma a ce yanzu akwai jihar da ɗalibanta suna zaune a ƙasa, ba benci, babu kulawar kirki, wasu suna gindin bishiya suna karatu.
Gaskiya dai kam. Hmm. Wallahi kuwa. Wallahi. Hmm.
Wannan abun gaskiya ya kamata gwamnoni ku ji tsoron Allah.
Kuma gaskiya na abin ma ya fi gaskiya a ɓangaren arewa. Yawancin kudu da wuya ka same su da irin waɗannan.
Gaskiya zai wahala.
Zai wahala.
Eh, arewacin Najeriya mu da ya kamata a ce arewa musamman irin su Kano su Zamfara a mai da hankali wajen kula da ilimin nan, saboda akwai tazara hanyar tsakaninmu da kudu da arewa akan ilimin nan.
Amma a arewa mu dai kam an fi samu. Mm. Mm. Sosai sosai.
Amma wallahi tallahi ba a damu ba, ba abin da ake sai siyasa, sai ƙarerai, sai yaudara. Ba wallahi tallahi jabunta Allah kika ji wani gun sai kin kuka.
Gaskiya to haka shi ma.
Yadda muka karatu a da muka san firamare, ajin firamare da yake, wallahi tallahi akwai takaici wallahi.
Ina wallahi. Wallahi ko mu da muke na baya bayan ku, Allah na tuba, ai mu ɗin ma ba za ka ce hakan ba akan yanzu dai.
Kwarai da gaske. Shi sa to shi sa kaga yanzu private makaranta bai zaman kanta, kowa ne zai iya sa yaransa makaranta bai zaman kanta?
Ina ina ina.
Ba kowa ba ne. Ya kamata gwamnati ku miƙe da gwamnoni na, ya kamata mai girma gwamna mun san ka kana da haziki ne, kai kana ƙoƙari, amma gaskiya ɓangaren ilimi da ruwan sha a Kano ya kamata ka tashi tsaye.
Har da ɓangaren lafiyan ma.
Wallahi ka sani Allah zai tambaye ka a lahira me kake yi, me kai wa al'umma.
Mm. Da shi da duk sauran gwamnonin wasu jihohin ma.
Da su da gwamnonin, eh, da sauran gwamnonin na jihohin nan namu.
Mm.
Bai kamata ku zauna wallahi ana turo kuɗi ma Tinubu yana turo kuɗi kuna ba mu san inda kuɗin yake tafiya ba.
Haka. Wallahi tallahi.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi amin. To har yanzu dai muna nan ɓangaren dai wanda hukumar kare haƙƙin mai saye da mai sayarwa ta Kano ɗin ta buƙaci ƙungiyar dillalan man fetur Masu zaman kansu IPMAN da su sassauta farashin litar man fetur la'akari da raguwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Amma a jiya ma a shirin Ina Kwana mun yi, wanda kuma ita kuma gwamnatin tarayya ita ce ta yi kira.
To ni Haka ne.
Ta ce ya kamata masu sayar da mai su sassauta saboda an samu raguwarsa a wannan. To ita ta sassauta?
To Hajiya Binta, wannan wani sakarci ne wannan.
Na'am. Wallahi jiya mun yi shi a nan a shirin Ina Kwana.
Ai wannan abun sakarci ne. Wai gwamnati waye, wace ce shugaban al'umma ne? Ba gwamnati ba?
Ita ce, ita ce.
Gidajen man nan babu hukumomin da suke kula da gidajen man nan ne?
Akwai.
Ai muna da hukuma mai kula da waɗannan gidajen da suke sai da mai. Da ya kamata a ce ana kula da su, akwai doka, akwai oda da ya kamata a kula duk wanda ya karya a rufe gidan man.
Mm. To.
Amma saboda sakarci har kira gwamnati take yi wai a rage.
To ka sani ko ta rage musu ne shi sa ita ma ta faɗa?
Ni yau da na shiga gidan man daga mililita 1260 sai na ji daɗi.
Mm. Ya ɗan sako tun da da ɗari uku da wani abu ne ko?
Ya ɗan sako da 1380 ne ya dawo da 70.
Mm. Mm.
Ya kamata a ce man yanzu fa ya sakamakon ragin da ake samu din, sauƙin da aka samu, ya kamata ya dawo 900 ko 950.
Haka. Mm. Gaskiya ƙasan ma da haka ma.
Amma da yake mu kin san Najeriya haka al'amarin yake. Duk wanda Allah ya bashi dama sai ya amfani da daman nan ya takura mutane.
Mm.
Kuma ban san cewar Manzo Allah sallama ya yi addu'a duk wanda Allah ya bashi dama ya takura jama'a ya gazallaza musu, ya addu'a ya ce Allah shi ma gallaza masa.
Mm. Haka. Allah.
Idan shugaba ne, wannan addu'ar ba shugabanni ne kaɗai ba, in shugaba ne shi ma Allah ya bashi dama ya gallaza al'umma ya cutar da su, shi ma Allah ya gallaza masa.
Mm. Mm. Mm.
Addu'ar manzo Allah ba ta faɗuwa ƙasa banza sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
Amma mutanen mu sai kiga cewa yanzu misali da ƙara man akai, wallahi a take nan za su ƙara farashin man.
Allah ya kyauta. Mm. Mm.
Amma da yake sauƙin ya samu saboda rashin imani, wallahi sun ƙi sauko da farashin man nan.
Mm.
Hajjabunta mutane muna wahala, masu mota, masu mashin,
Wasu sun saukar, wasu ba su saukar ba. Mm.
ai gaba ɗaya sun haɗe baki 1260 haka ko ina haka suke a Kano yanzu.
Duk ko ina.
Ni na je gidan mai kaga shekaran jiya na sha, jiya na sha da daddare, yau ma da safe da na fito da gida na tsaya na sha mai.
Mm. Mm.
Amma duk gidajen man nan
To iya wai iyakacin Kano ne ta shafa ko a'a da sauran jihohi su ma hakan ciki?
su wasu jihohin ya danganta.
Mm.
Wasu akwai gidajen mai kamar na NNPC yana ɗan yin ɗan dama dama ƙasa.
Mm. Mm.
Akwai wasu gidajen man wanda a nan Kano akwai wani gidan mai ba talla za mu ba na son faɗan kan kan talle, amma gidan man shi ma shi dama tun yana 1380 ya dawo da shi 1150 ne ko da 200 da wani abu ne.
Mm. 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 Amma ya za ka ga cunkoson layi?
Eh, wallahi layi ake da yan adaidaita da yan mashina da yan motoci, kowa yana son sauƙi.
Gaskiya a kwana. Mm. To Allah ya sa sauran su ma su yi haka.
Dan Allah muna kira ga masu sai da mai su sani cewar wallahi tallahi dukiyar da Allah ya ba su, wallahi za su tsaya a gaban Allah su accounting, su ba da diddigin yadda suka tara wannan dukiyar.
Mm. Mm. Mm.
Sannan za su bi Allah zai tambaye su diddigin yadda suka kashe wannan dukiyar tasu.
Mm.
Wallahi akwai aiki fa. Muna manta da lahira ne Hajiya Binta. Muna manta da ranar tashar alƙiyama.
Wallahi kuwa.
Duk wannan sakarcin da muke wallahi tallahi da za mu tuna mu san cewar za mu tashi gaban Ubangiji ya tambaye mu yadda muka tara dukiya da yadda muka kashe ta da yadda muka yi mu'amala da al'umma, wallahi abubuwa da yawa ba za mu yi ba.
Mm. Mm. Allah ya sa mu dace.
Muna kira gwamnati, ke ce shugaba, dan Allah da Annabi wannan sakarci da ake a daina.
Mm.
Ki tsaya tsayin daka gidajen man nan, ke ce mai gidajen man nan, ki tsawata musu in sun ƙi a ringa bin su ana rufewa. Duk wanda bai rage ba a rufe shi, ko kuma a janye masa certificate ɗinsa, takardarsa ta izinin aiki, ana shi aikin gaba ɗaya.
A hana shi ma yin ka.
Ku ke da dama, akwai hukumomi a Kano, akwai wannan wakilan.
Gaskiya.
Kwarai da gaske akwai hukuma da ana ce mata DPR, amma an canja mata suna wani abu daban, amma ne ita ce hukumar mai kula da albarkatun man fetur na ƙasa.
Mm.
Ya kamata ku tsaya tsayin daka, haƙƙin da Allah ya ɗora muku ku sauke, kuma Allah zai tambaye ku ya kuke tafiyar da ayyukanku.
To Allah ya sa a ji.
Amin amin.
Bari mu gangara jihar Borno. Baba Gana a gwamnan Farfesa.
Professor.
Farfesa ne ko? Ka rage masa.
A Farfesa ne. Eh, Farfesa ne.
Farfesa ne. To.
Kisan malaman jami'a yanzu siyasa suke shigowa sosai.
Gaskiya kan. To. Gwamnan jihar ta Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya tura tawaga mai ƙarfi zuwa garin Lassa. Lassa ko? Na faɗa daidai?
Eh, kin faɗa ba lasafi ba amma.
Bayan harin da 'yan ISWAP suka kai, a na sani. Suka kai makaranta suka sace ɗaliban gwamnati ta jihar Borno. To amma kuma akwai wani labari da na jiyo, an ce da wannan tawaga ta shiga garin, ko shi ne ya je ko kuma tawaga ta shiga garin, 'yan garin, mutanen garin sun yi masa ihu.
To ai baki sani ba.
Mm.
Ai ba ma ihu ya kamata ai ba. Ai abun ya wuce gona da iri fa.
To ai ya sa a rufe wasu makarantu.
Yanzu wannan abin da ya faru na kwashe ɗalibai, akwai makaranta a Askira Uba, ƙaramar hukuma ce a Borno, aka je a kwashe yaran nan.
Eh, eh. Mm. Mm, mm. Mm.
Wallahi a cikin yaran akwai wanda su fi shekara 6 shekara 7 ba. Aka kwashe su yau shi kwana 50 kenan yaran nan ba su fito ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mm. Har yanzu ba su fito ba.
Jiya da shekaran jiya iyayen yaran nan suna ta kuka, suna kira gwamnati dan Allah dan annabi gwamnati a dawo mana da ƴaƴanmu.
Suna ta kuka, na ga labarin. Na ga labarin, ina shirin ɗauko shi ma wallahi.
Ƴaƴan nan ba mu san halin da suke ci ba, in sun mutu a gaya mana.
Wallahi wallahi kuwa. Wallahi akwai tashin hankali.
Amma wannan abun kuma yanzu da kwana 50 ko 49 da yin abun, yanzu a sake koma wata makaranta wasu na rubuta jarabawar NECO.
Ba an ce an kwaso su wayannan? Kuma aka kuma ɗiban wasu?
An da su? An da su?
Wayanda suke nekon ba?
An da su, to aka sake ɗiban.
Kamar na ga labarin an ƙwato su.
A ina aka kwato su to?
Aka kuma ɗiban wasu kuma.
To Allah ya sa da gaske ne.
To.
Wani abu namu dai gaskiya ya kamata gwamnati a tsaya tsaye. Wallahi abun nan ni sai ka rasa ba me zaka ce a harkar nan.
To yanzu dai wai ya yanke shawarar ya kulle wasu makarantu a yankunan Dillila da kuma Chul kafin lamura su daidaita.
Ai yafi gwanda a kulle ɗin. Saboda ni yanzu gwanda ma ka sace ɗa namiji da ka sace ya mace.
Wallahi, wallahi tallahi.
Tashin hankalin ya fi yawa idan ya mace aka sace.
Wallahi.
Saboda akwai matsala, ba ƙaramin matsala ba, makomar yarinya ta lalace gaba ɗaya. Yanzu yan Chibok da aka sace su a jabunta.
Mm.
Yan Chibok fa wasu da suka dawo wasu da 'ya'ya biyu.
Mm. Sosai.
Yarinya an ɗauke ta budurwa.
'Ya'ya biyu, uku, huɗu ma.
Eh, wata ma bata ma balaga sosai ba, amma an kai ta jaji, amma ta da 'ya'ya biyu, wata ta da ciki da 'ya'ya biyu a hannu.
Mhm.
Dan Allah menene amfanin wannan rayuwa?
Dama lalata musu rayuwa suke da tashin hankali.
An zo za ku haifi ɗa, ɗan ya zama takadari saboda ɗan gidan ɗan Boko Haram ne.
To ni abin da ma yake ɗaga min hankali, waɗannan 'yan kuci-kucin yaran da suka ɗiba da suka ƙi dawowa da su.
Wallahi wallahi tallahi.
Yanzu yara ne sun tashi ba a gaban iyayensu ba.
Firamare da nasiri fa da sakandare aka ɗebi yaran fa.
To ka gani 'yan ƙananan ma da za ka gani suna ba su da wayo, a hankali a hankali a hankali suna gusan musu da tunanin iyayensu.
Kai subhanallah.
Ba ma fata Allah ya ƙwato su waɗannan yara.
Eh, a lafiyar su ma kuma kafin ta ai yawancin su kafin su ya yanzu ki duba ki gani fa, babba ne fa za a kama shi a kashe dajin nan.
Mm. Mm, mm.
Amma saboda wannan musifar dajin, idan mutum ya yi sati 2 sati 3 sai ka ga yadda ka san daga kabari aka tono shi.
Zai canza kama. Wallahi tallahi.
Gaba ɗaya ya zama wani Rajab. Allah ya zama Rajab.
Allah kai mana magani. Allah ya mana magani.
To wannan abun Buratai ya faɗa, Janar Buratai mai ritaya ya yi maganganun nan, ya faɗa ya sake faɗa.
Mm.
Kullum za mu faɗa cewar ya ce 'yan siyasa, akwai wasu 'yan siyasa da suke ɗaure gindin wannan abin, ana wannan shakkiyancin, ana wannan lalatar.
Mm. Mm.
Kuma ya ce duk shekara idan zaɓe ya taho abin yana ta'azzara, kuma gaskiya ne.
Mm. Gashi kuma.
Abin ya yi yawa saboda zaɓe ya taho.
Mm.
Ya ce akwai 'yan siyasa da suke amfani da matsalar tsaro domin su yaƙin neman zaɓe, domin su ci zaɓe.
Mm.
To don Allah hajjabinta, in banda Najeriya, wai yau kana neman ƙuri'a ta talakawa, kuma su talakan za ka ɗaure gindin ana kakkama su, ana kashe musu 'ya'ya, ana kama 'ya'yansu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To. Hmm. Hmm. Eh. Eh. Kuma zaɓen ya zo su fita su zaɓe su haka ba.
Kuma zaɓe ya zo ka ce wai kai ne ma ka da ƙirji, kai ne mai kishin gwamnati, mai kishin jama'a, kai ya kamata a zaɓa ba gwamnati mai ci ba.
Amma su kuma talakawan da nasu, su ma da su ba su talakawan ai da nasu.
Ba muna kare gwamnati mai ci ba ne, amma dai abin da nake nufi, kina ji? Bari ki ji, ba wai muna kare gwamnati mai ci ba ne, amma dai in dai wai sai an kama mutane an kai su jaji sannan za ka shafa wa gwamnati mai ci kashin kaji, kai ma baka da amfani.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ah to.
Kuma kai ma Allah ba zai baka nasara abin da ka sa a gaban ka ba.
Mm.
Shi yasa kullum muke cikin matsala. Idan wannan ya hau shugaba sai mu ce ai ina ma wanda ya wuce ne.
Mm. Mm.
Yanzu nan muke faɗa, akwai wanda ya ce shi dai baya jin ai Buhari ya tafi za a ce gwanda Buhari. Amma da kunne na ji mutane da yawa suna cewa gwanda ma mulkin Buhari. Lokacin da Buhari ya zo, ki duba musibar da aka shiga a zamanin Jonathan, ana zargin an sha wahala.
Mm. Eh.
Amma da aka zo na Buhari mutane suka ringa cewa wallahi gwanda ma Jonathan ya dawo.
To ai ɗan adam ba a iya masa baka ji
Wasu na roƙon Buhari dan Allah Buhari ka mai da mu zamanin Jonathan.
Ɗan Maraya Jos ya ce ɗan adam mai wuyar gane hali ba.
Eh, Hajiya Binta, roƙo fa ake wai Buhari ya mai da mu lokacin Jonathan.
Mm. Eh. Kuma to kuma yanzu da Buhari yana da rai sai a ce a koma lokacin Buhari.
Eh, haka mutane suka ringa a zamanin Buhari. To yanzu gashi yanzu Tinubu ana cewa tsi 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 Tinubu.
Mm. Mm.
To yanzu in kika ce yanzu saboda Allah haka za mu ci gaba da wannan abu, kaga kenan duk wanda ya zo wani sai a ce a zamanin mai da mu zamanin Tinubu.
Eh, wani ma in ya zo ya hau shi kuma sai a dinga Allah ya mana magani.
Saboda haka kullum wannan abun wallahi tallahi ina na sha faɗa, ba Amerika ce za ta yi mana aikin nan ba, ba wata ƙasa ce za ta yi mana aikin, mu ne matsalar, mu ne matsalar a cikin mu.
Allah ya kawo mana ɗauki. Hmm. Da kyau sosai.
Kuma wallahi bari gaya miki, kin san Allah yan arewa duk iskancin da ake yan arewa wallahi akwai suna cikin wannan harkar.
Mm. Mm. A'a, da yawa.
Harka ce fa bayan siyasa akwai magana gwalagwale da ake haƙa Hajiya Binta.
Da yawa. Mm.
Kin ga magana gwalagwalan nan?
Ga rijiyoyin mai.
Ga rijiyoyin mai, gwalagwalai, siyasa, shikenan fa.
Da a kansa ake yi.
A kansa ake wannan, ana kashe mutane. To wai ku ƙyale mutane man, ku ƙyale mutane su zauna lafiya, ku je ku ɗebi gwalagwalan, ku kwashe, ku sace mana kuɗin. Amma an sace mana kuɗi Hajiya Binta, an kwashe gwalagwalai Hajiya, an hana mu noma, an hana mu kiwo, an hana mu kasuwanci.
Da ma su masu gwalagwalan suke zuwa suke kwashewa da daɗi, talaka bai ji ba bai gani ba, ka fita neman abin da za ka ci.
Shi nake gaya miki, an hana mu duk waɗannan abubuwan Hajiya Binta. Kuma bayan wannan an mana bita da ƙulli, ana karkashe mu, ana zo ana kwashe mana mata da yara, ana shiga da su daji, ana lalata da matan mutane.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi.
Wannan abun wallahi shugabanni ku ji tsoron Allah. Allah Hajiya Binta, ni Ina addu'ar Ubangiji Allah ka tona asirin duk wanda yake da hannu wajen wannan abin da ke faruwa, ko ɗan siyasa ko mai girmansa, ko soja ne ko mai girmansa, ko shugaban ƙasa ne, ko waye yake da hannu akan harkar tsaron nan.
Amin, amin. Amin.
Ane mana wannan abin da aka ga dama a harkar tsaron nan. Allah muna roƙonka, Allah ka tona asirinsa.
Amin.
Kafin mu bar duniya Allah mu ka nuna mana shi, kuma yi masa tofin Allah tsine, kuma ya je lahira Allah ka tafka mana shi a jahannama.
Amin, amin.
Wannan abun akwai takeici a cikinsa. Allah ka mana matsala.
Allah ya kawo mana ƙarshe. Amin. Kuma masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su su daina.
Masu yawa ne, Allah shirye su. Har yanzu ƙofa ita ƙofar tuba ba ta rufiya sai an je gargara.
Wallahi kuwa.
Sai lokacin da ka je mutuwa ta zo tukuna, rai ya zo makogaro, to lokacin duk abin da kai ka zo mutuwa, wallahi babu duk abin ma ka tuba ba shi da amfani.
To Allah ya sa mu dace.
Amma har yanzu akwai damar tuba, ku daina, ku ƙyale mutane su je su yi noma, su yi kiwo, su je kasuwanni su samu abin da za su ci. Su ba su damu da satar kuɗin da kuke ba, ku sace kuɗin, amma ku ƙyale su su je su yi noma, su abu, su nema abin da za su ci.
Wallahi kuwa. Wallahi tallahi, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masu kallon mu, bari mu dakata da kawo muku sharhin kanan jaridu. Na ga Malam Yusuf yana da maganar A wasanni.
Malam Yusuf ya shigo, gaskiya ne. Wannan gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya yanzu.
Na san ana duniya ba ake ai ni ma ina son in ji labarin.
Eh, to amma yanzu ke kin ce kin ga mana ƙasar da kike goyon baya.
Ni dai Afirka ta ci.
Afirka ta ji.
Afirka ma ƙasar musulmi.
Ta Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabi.